Alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da yau, fatan kowa ya tashi lafiya. Yau muna 16 ga watan January 2025. Insha Allah za mu nuna muku yadda ake trading da price action. Eh to, a jiya ba mu samu mun yi trading ba saboda wasu dalilai. Eh to, amma yanzu insha Allahu za mu je mu ɗan dudduba mu gani, mu nemi opportunity. Kun san har yanzu dai mu muna nan kan strategy mu na expansion. Eh, muna nan kan trading ɗinmu na expansion. Yanzu ka ga nan expansion ne, to amma nan mu mun ce ba ma against major trend. Kaga major trend ɗinmu down trend ne. So ko da nan ya mana breaking lower low na nan, ba za mu yi trading ba. Kaga down, up, down, to anan ya kamata mu yi buy idan a ce ranging market ne. To amma me saboda me strong down trend, ba za mu yi against trend ba, sai mu rabu da shi. Saboda dokokinmu suna nan a tsare a rubuce. Kuma ba ma against momentum, ba ma against trend. Duka cikin dokokinmu ne. So yau insha Allah in dai na samu na yi trading cikin lokaci, zan ɗan yi bayani game da engulfing zone da kuma process of elimination. Hada shi ma expansion ɗin dai za mu ɗan yi bayani akan, saboda akwai wanda suke ɗan yi mun tambaya. Eh. So kaga nan ya mana gap up ne, sannan kuma bai mana lower low ba a nan. So nan da ya mana lower low shine za mu iya trading. To amma bai mana lower low ba. Eh, sai mu bar shi idan ya juya. So bara mu je mu nemi wani. Muna neman expansion. Ka gani nan up, down, up. Kaga market ya juya. Bari mu rabu da nan.
Kun san ba ko ina ba ne mutum fa zai ga opportunity ya faɗa. Akwai inda dole sai dai ka haƙura da shi. Nan ma expansion ne, up, down, up. Kaga ya aiki. Shi kun san engulfing zone da shi da expansion fa kusan duk abu ɗaya ne. Eh, ɗan bambancin dai kaɗan ne kawai. Saboda shi zone, engulfing zone yana, kaga yanzu nan kaga wannan engulfing zone ne ya yi aiki. Wannan multibar engulfing zone ne, kaga yana dawowa ya kulle ya yi aiki. Shi kuma expansion shi sai ya yi breakout. Sai ya yi complete breakout sannan yake juyawa. Eh, in dai muna dubawa za mu samu insha Allah. Ga yanan muna dubawa. Wani lokaci za ka ga mutum yana buɗe market zai samu opportunity. Musamman in ka yi specifying strategy da za ka yi. Wani lokacin kuma sai ka ga kana ta nema, kana ta nema ba ka samu ba. To in ma ba mu samu ba, haƙuran ma shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Kaga nan ma ya aiki, up, down, up. To yau dai muna ta missing opportunity gaskiya. Eh, muna ta missing opportunity. So muna fatan Allah ya ma ya kawo mana Wanda za mu yi. Yes, kaga nan mun samu higher high. Yes, bari mu jira nan mu gani. Lower low, higher high, lower low. Yes, bari mu jira nan mu ga. So ga yana ya juya, amma ya mana gap down. Mun samu weak candle. Definitely market zai yi sama nan saboda mun samu expansion. Market ya yi mana lower low. Akwai round number a nan still kuma. Mun samu weak candle. Kun san mun ce idan za mu yi expansion muna so mu samu weak candle daga ƙarshe. So wannan weak candle ɗin, sannan wannan sai ya gap down, yana nuna mana cewar wannan candle ɗin bai gama ba kenan. Yawwa. Sannan kuka duba structure market ɗin, tana muna a higher high, higher low. Ka gani? Ba ta fara muna lower low ba. Sannan wannan flat EMA ɗin. Kuma wannan tun daga nan market ya ɗan yi losing momentum. So kun gani? Bara ku ga. Idan ka duba za ka ga cewar wannan mun samu lower low, sai muka samu mai higher high. Ya ɗan yi breaking little na nan wurin area. Sai muka samu mai lower low. Market kaga sai muna doji, bai juya ba. Sai ya ƙara muna mai wannan ma aka ce masa dragonfly doji ne, shi ma still bai juya ba. Sai wannan muka samu wannan doji ɗin shi ma. So da market ya yi gap down a nan wurin, duk wannan reversal pattern ne fa. Kuma wurin nan akwai round number. Kaga ta nan, bari in ɗan yi maku zooming ku ga. Kaga ga ta nan a daidai wurin nan. So da na ga wannan shi ma mai kaman dragonfly doji ɗin, so market sai ya gap down, yana nuna mana cewar nan bias na da ƙarfi. Wannan candle ɗin bai gama ba, shi yasa kawai sai na tafi da bias. Wannan shi ne. So dalili, bari in ɗan yi magana akan process of elimination. Kun san wasu ba sa iya tsayawa ma su kalla bidiyo kafin mutum ya ma fara yi trading. Ba kowa bane zai iya, kuma shi trading duk yadda za a yi, wani in ya yi shi za ka iya ɗan ƙaruwa da wani abu. Za ka iya ɗan ƙaruwa da wani abu. So bari mu ɗan yi magana akan me yake da suna losing momentum. Me ake nufi da losing momentum? Losing momentum shine a duk lokacin da kake da trend, market ɗinka yake trending, process of elimination kenan. Misali, yanzu kaga wannan process of elimination ne, saboda me? Wannan candle ɗin bai breaking higher high na wannan candle ɗin ba. So ya muna losing momentum. Amma ka gane nan wurin kana da N pattern, pullback ne kuma kana da N pattern. So market zai accelerating. Kada garin cewar kawai dan ya zo nan ya maka losing momentum ka ce za ka tafi da sellers. Idan ka duba yanayin formation ɗin EMAs ɗinka, ka duba fa suna da tazara. Kana strong uptrend, to nan ba zai yi ka ce za ka tafi da sellers ba ana. Nan ba zai yi ka ce za ka tafi da sellers ba, saboda me? Wai dan ka samu losing momentum. Gashi ya maka N pattern. So market zai accelerating sosai gaskiya. So ina ga dai gaskiya sai dai ko next video, saboda wannan bidiyon ya muna tsayi gaskiya, ya kai wajen minti 14. So ina ga sai dai next video insha Allahu sai mu yi bayani cikakke dai kawai.
Da shi da engulfing zone A in muka samu opportunity da wuri, insha Allah. So anan zan dakata. Na gode, sai an jima.